Welcome to UK English Club again, episode 21.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yau abin da za mu bayani a kansa shine hanyoyin da za ka tambayi mutum ƙarfe nawa. Idan kana so ko kina so ki tambayi mutum ƙarfe nawa da Turanci, za ki amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin kamar haka.
Subscribe to my channel.
Number one.
And also press this bell icon.
What is the time? What is the time? You can say, "What's the time? What's the time?" Ma'ana ƙarfe nawa. Number two, what time is it? What time is it? Shi ma ne yana nufin ƙarfe nawa. You can say, "What time is it? What time is it?" Ma'ana ƙarfe nawa. Number three, could you tell me what time it is? Could you tell me what time it is? Za ka iya gaya min ƙarfe nawa ko kuma ƙarfe nawa. Number four, could you give me the time? Could you give me the time? Shi ma wannan yana nufin ƙarfe nawa, ma'ana kana tambayar wani ƙarfe nawa. Number five, do you know the time? Do you know the time?
Hey there.
Shi ma wannan yana nufin ƙarfe nawa ko ka san ƙarfe nawa.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Number six, do you have the correct times? Do you have the correct times? Shi ma wannan yana nufin ka san ƙarfe nawa ko ƙarfe nawa. Number seven, could I bother you for the time? Could I bother you for the time? Shi ma wannan yana nufin ƙarfe nawa ko da Allah ka san ƙarfe nawa. Ma'ana dukan waɗannan hanyoyin ana amfani da su wajen tambayar wani ko wata ƙarfe nawa. So duk sanda za ka tambayi mutum ƙarfe nawa, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da muka kawo.